Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Kurkukun Lokaci, karatu na 65, wanda ni marubucin littafin nake kawo muku. Kada a manta, a karatu na baya mun tsaya inda Abdin ya ɗan fara zagaye a cikin garinsa, wanda a yanzu ya zama wata 'yar ƙaramar ƙasa, domin dai ga halin da mutanensa suke ciki. To a nan akwai abubuwa guda biyu da nake son na ƙarin bayani. Na farko, karatu na baya da ya gabata mai suna shawarar ƙungiya. Mun riga tun a karatuttukan farko mun yi magana akan wannan ƙungiya wacce take kula da dukkanin wannan ƙasashe masu mataki na ɗaya. Kuma mun ji dalilin da ya sa Abdin yake son ya auri Juwaira tun a baya. To a nan mun ga amfanin wancan abin da Abdin ya yi. To wani abu da nake tunanin zai ɗan iya rikita mutane shine bayyana Sarki Biyakin da Kin Nura da kuma Jubu. Abin da ya kamata a gane shine mutanen da suke cikin wannan ɗaki, wato sarakunan nan guda 36 na Biyakis, ko kaɗan ba san abubuwan da yake faruwa ba na bayan fage. Misali, abubuwan da suka faru tsakanin Munik da ainihin Sarki Biyakin ɗin kafin Munik ta kashe shi ta maye gurbinsa da mutum-mutumi. Wato dai ina son haska muku cewa da Sarki Biyakin ɗin da yake cikin ɗakin nan mutum-mutumi ne wanda Munik ta samar. Sauran da suke cikin ɗakin ba mu da masaniya a yanzu. To amma su wanda suke cikin ɗakin ba su sani ba. Misali, mutane irin su Abdin da sauransu su ma duk ba su da masaniya akan wannan abu. Wannan shine abu na farko da nake son na ƙara haske. Abu na biyu kuma shine a yanayin yadda garin Abd ya ƙara girma. Za ku ga cewa a yanzu Abdin yana ƙoƙari ne ya gina gari, ya gina ƙasa. Wani abu ne wanda tuntuni ya yi shi a baya, kuma ya riga ya san cewa ƙarfinsa na shi kaɗai a nan gaba abin yana ƙara tafiya, yana ƙara yin gaba, ba lalle ya isa ba, dole yana buƙatar gari. To yanzu za ku ga kamar yanayin tafiyar littafin ya fara tafiya akan wannan mahangar. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu ɗora daga inda muka tsaya. Akwai ajujuwa sama da 50 a sabuwar makarantar wadda dai tare ne yake jagoranta. A wannan rana Abdin da Juwaira sun kai ziyara aji kusan 10, daga ƙarshe kuma suka kai ziyara ofishin Taren, wato shugaban makaranta. Ofis ne madaidaici, akwai kujeru na tarbar baƙi da kuma teburi da kujera a tsakiyar ɗakin. Akwai kanta ɗauke da littattafai daga ɓangaren dama, sai kuma fayil na sabbin ɗalibai a kan teburin. Taren ya tashi da sauri ya taro su ya ba su gurin zama. Yana so ya tambayi dalilin zuwan Abdin ba tare da sanarwa ba. To amma yana jin tsoron tambaya, ko babu komai dai garin Abdin ne, kuma tabbas Abdin yana da ikon shiga ko'ina ba tare da ya tambayi kowa ba. Menene sinadarinki? In ji Abdin bayan sun zauna. Juwaira da Taren suka kalle shi cikin rashin fahimta. Juwaira za ka iya cewa ta san dalilin da ya sa ya yi tambayar, amma duk da haka ta yi mamakin jin ya yi wa Taren wannan tambaya. Shi kuwa Taren ko kaɗan ba shi da masaniya akan abin da yake faruwa, balantana ma ya ce wani abu. Sinadarinki, in ji Taren. Abdin ya gyaɗa kai, yana so ya ji ko shugaban makarantar zai ba da amsar da ta fi ta ɗaliban. Taren ya ɗan yi shiru kafin ya ce, sinadarinki wani abu ne a cikin iska wanda ma'abota izza suke iya ji kuma su zuƙa cikin jikinsu domin dai neman izza. Wannan sinadari shine abu na farko da duk wani ma'aboci izza yake fara sani. Daga zarar an zuƙi sinadarin a karo na farko, tsarin ruhi zai buɗe. A cikin tsarin ruhi, a nan za ka samar da izza wadda ita ce za ta taimaka wajen buɗe tsarin ruhin baki ɗaya. Malamai da yawa sun yarda cewa iyakacin yawan izza, iyakacin girman tsarin ruhi. To amma Shehu Muwad da malaman da ya karatu a gurinsu suna ganin sinadarin ki ɗin da mutum ya yi amfani da shi na farko wajen buɗe tsarin ruhinsa yana da matuƙar muhimmanci wajen girman tsarin ruhin. Iyakacin ƙarfin sinadarin, iyakacin girman tsarin ruhi. Saboda haka ne nake ganin wannan yara da muke buɗewa tsarin ruhi a wannan makaranta Za su samu tsarin ruhi mai girman gaske sama da wanda ma mu muka samu. Dukan wannan taimakon kwamanda ne, kuma shi ne ya fi cancantar godiya. Abdin ya murmushi a zuci, to amma fuskarsa ba ta canja ba. Taron bai san haƙiƙanin dalilin wannan tambaya ba, to amma duk da haka sai da ya juya bayanin ya yabi Abdin a ƙarshe. Haka ne, to amma banda sinadarin ki akwai baiwa da basira. Ya juya ya nuna Juwaira da ke kusa da shi. Gimbiya Juwaira da ke nan tana da makeken tsarin ruhi wanda zai yi wuya ɗalibanka su samu. Duk da cewa ba ta samu sinadarin ki irin na wannan gari namu ba a yayin da ta fara buɗe tsarin ruhinta. Hakan yana nuna baiwa da basira suna da mahimmancin gaske a fannin izza. Idan aka samu wani a cikin ɗaliban nan da basira irin ta Gimbiya, akwai yiwuwar ya samu tsarin ruhi wanda ya fi nata. Ya ɗan ja numfashi ya ci gaba. Ba wannan ne ya sa na yi maka tambayar ba. Na ji ɗaya daga cikin malamanka yana cewa sinadarin ki ba shi da ma'ana ta musamman. Ban sani ba ko kai ma shugaban makarantar ra'ayinka ɗaya da shi. Taron ya ɗan yi shiru kafin ya yi murmushi mai kama da yaƙi. Yadda bai san kwamanda ya shigo makarantar ba sai yanzu, haka malaman da ke cikin ajin ba za su san da zuwansa ba. Dole za a iya samun kuskure. Yana buƙatar ya ja musu kunne a kowane lokaci sai sun zamo cikin shirin zuwan bazata irin wannan. Abdin ya kaɗa hannu ya canza zancen. Ban ga suna a ƙofar shigowa ba. Kada ka ce min har yanzu ba ku sa wannan waje suna ba. Ginin makarantar yana da hawa 7. A kowane hawa akwai ajujuwa sama da 20. Wannan makeken guri yana tsakanin gari na 2 da na 3. Taron shi ne ya duba ya kuma zaɓo wannan waje kafin Abdin ya zauna ya tabbatar da shi a matsayin muhallin wannan sabuwar makaranta. Sai da har yanzu ba su sa wa wannan makaranta suna ba. A nasa ɓangaren, taron ya yi tunanin kwamanda shi ne yake da alhakin saka sunan, saboda haka ne ma bai ce komai ba. Abin yana damunsa, domin kuwa har yanzu babu sunan makaranta a fayil ɗin ɗalibai. Kusan kwana 10 da suka wuce, ya je ya kai wa Abdin ziyara domin dai ya yi tambaya a kan abin. To amma sai ya iske Abdin yana cikin halwa tare da Juwaira. Dole ya dawo ya ci gaba da jira. Mu kira ta da Babil. Yara wanda ba su buɗe tsarin ruhinsu ba, su kaɗai za mu karɓa a wannan makaranta. Su kuma manya wanda suka fara tara izza, musamman ɗalibai da suka zo daga ikon sani, ina so a buɗe musu wata makarantar ta daban. Akwai gurare manya da yawa a gari na 3 wanda har yanzu babu kowa a ciki. Ina so ka zaɓi ɗaya daga ciki a ƙara buɗe wata makaranta, a sa mata suna Garkuwa. Malaman ikon sani za su zama su ne malaman garkuwa. Za su iya ci gaba da amfani da tsarin ikon sani wajen koyarwa da kuma ladabtarwa. Amma Babil tawa ce. Ina so ka kawo min bayani akan duk wani malami da ke Babil yana koyarwa. Zan cire duk wanda bai cancanta ba, kuma zan baka irin tsarin da nake so a yi amfani da shi wajen koyarwa a wannan makaranta. Akwai tsarin darasi na ƙasashen Arewa a can inda aka haifi Abdin. Irin wannan tsari ya saba kawa kuma shi yake so ya kawo a yanzu. A cikin wannan yaran a nan Abdin yake so ya zaɓi masu ƙwazo da za su riƙe garin a nan gaba. Tunda dai har yanzu yara ne, jikinsu zai ɗauki duk tsarin da ya zo musu da shi, sannan kuma ƙwaƙwalwarsu a wanke take, za su ɗauki duk wani shiri da zai kawo musu. Daɗin daɗawa za su fi kowa amana da biyayya ga garin Abd, tunda dai a nan za su taso kuma zai zamanto cewa ba su da wani gari da ya fi shi. Taron ya gyaɗa kai, tabbas ya fahimci abin da Abdin yake ƙoƙarin yi. Duk da hakan zai rage masa iko, bai ga laifin kwamandan ba, domin dai shi ma haka zai yi idan ya samu kansa a matsayin kwamanda. Ya ba taron lokaci da zai zo su tattauna kwana 2 masu zuwa. Daga nan ya wuce kai tsaye zuwa gona. Za ka iya cewa Cema shi ne mutumin da ya fi kowa mayar da hankali wajen yin aikinsa a duk cikin wanda Abdin ya naɗa. Za ka iya cewa hakan yana da alaƙa da cewa wannan dattijo yana ganin cewa ba fa shi da izza.
Kuma hanya ɗaya da zai iya gogayya da masu izza shine idan ya dage ya yi aiki sama da nasu. Wataƙila idan ya yi haka, Abdin ya juyo da idanunsa kansa. Mafi yawan gonakin garin Abd a yanzu suna can gari na farko. Kawo yanzu an yi wata 3 zuwa 4 da yin shuka. Tuni shuka ta girma ta fitar da ƙwaya. Bishiyu masu ɗauke da kayan itace su kaɗai ne ba su kai girman da ake so ba. Yawanci irin wannan bishiyu suna ɗaukar shekaru kafin su girma su fitar da amfani. To amma a yanzu tuni sun fitar da rassa. Kuma tabbas ana sa ran cikin ƙasa da shekara guda za su fitar da amfani. Abdin ya tsaya a bakin gona ta farko yana kallo. Faɗin gurin ya haura kilomita 5 ta kowane ɓangare. Abincin da za a fitar zai isa mutum 1000 zuwa 2000. Kuma akwai sauran gonaki irin wannan da yawa a cikin garin. Tunda kusan rabin wanda suka shigo garin Abd a yanzu sun taho da guzurinsu, wannan abinci zai isa zuwa lokacin da shukar da aka yi ta gari na biyu ita ma za ta girma. Daɗin daɗawa, mafi yawan ma'abota izza da ke cikin garin ba sa buƙatar abinci kullum kullum. Kaɗai gama garin mutane da ke cikin garin su ne suke buƙatar ci da sha kullum kamar na sauran mutanen da ke waje. Tuni masu gadi suka sanar da ma'aikatan gona zuwa Abdin. Cemu ya garzayo da gudu ya zube a gaban shugaban. Kwamanda, barka da zuwa. Fuskarsa akwai alamun fargaba. Bai san Abdin zai zo gonar ba, saboda haka akwai tsoron kowane abu ne ya faru ya kawo shi. Domin dai a kowane lokaci wannan mutum Cemu yana cikin fargaba, yana ji a ransa kamar ma'abota izza da suke tare da shi za su je su kulla masa wata gulma a wajen kwamanda, wani abu da zai sa a cire shi daga muƙaminsa. A kullum yana ji a ransa, fargaba ba za ta fita daga cikin ransa ba tun da yake dai shi shi kaɗai ne maras izza a cikin majalisar da Abdin ya naɗa. Abdin ya yi murmushi ya tashe shi tsaye. Yanayin murmushin da ke fuskar kwamanda shi ne kaɗai abin da ya sa dattijon ya ɗan saki rai. Abdin da Juwaira da Cemu suka shiga cikin gonakin suka zagaya. Kowace zangarniya ta fitar da amfani mai yawa ba ma tare da an saka mata taki ba. Kwamanda, wace irin ƙasa ce a garin nan? Amfani ya yi kyau, ya yi kyau. Ko kaɗan ba ma buƙatar taki ko ban ruwa. Yau sati guda kenan ba a yi ban ruwa ba, amma ko kaɗan babu alamu. Har yanzu akwai matsalar ruwa ko? Abdin ya girgiza kai ya tambaya. Duk da yake akwai ƙasa mai kyawun gaske a cikin garin, wadda ba ma ta buƙatar taki, sannan kuma akwai sinadarin ki wanda shi ma yana taimakawa shukokin wajen girma. To amma fa babu ruwa a cikin garin. Akwai guraren da idan aka yi haƙa sosai ana iya samun ruwa. To amma fa ruwan da ake samu baya wuce na rijiya guda wanda tabbas sai dai kawai ka ce zai isa mutane wajen sha. Babu kogi ko ɗan rafi a cikin garin wanda mutane da yawa za su yi amfani da shi. A ƙarin girma na huɗu da zai zo nan gaba, akwai rafi guda uku da za su bayyana. Ruwan ciki zai yi amfani, to amma ba zai isa kowa ba. Ya dubi Juwaira ya ba da umarni. A taƙaita amfani da ruwan rijiyoyin da muka haƙa. A ware mutum wanda adadinsu kada ya haura 100, wanda za su rinƙa shiga suna fita kullum, suna shiga Biyakis su ɗebo mana ruwa. Juwaira ta yi dariya mai ɗaci ta ce, garin Abdu ya cinye kogin da ake amfani da shi a da. Kogi mafi kusa da mu a yanzu yana can cikin Biyakis. Tuni na fara tura mutane su ɗebo ruwa a can, domin suna fuskantar barazana daga jami'an tsaro na Biyakis. Har yanzu ba mu da isasshen ruwa a cikin garin nan. Juwaira ta fito ta gaya wa Abdin gaskiya halin da ake ciki. Ruwa ba matsala ba ne ga ma'aboci izza. Jikin ma'abota izza baya datti kuma ba sa shan ruwa kamar sauran gama garin mutane. Daɗin daɗawa ba sa buƙatar shiga ban ɗaki. To amma akwai gama garin mutane da yawa a cikin garin wanda suke buƙatar ruwa a rayuwarsu ta yau da gobe. A baya, Abdin ya fuskanci irin wannan matsala. Hanya mafi sauƙi na magance ta shine Ya taƙaita adadin mutane marasa izza da zai dinga karɓa. Sai dai kuma hakan yana rage masa yawan izzar da zai samu. Tunda yake dai shi garin Abd, ko mutum ne mai izza ko mara izza ya shigo, zai ba wa Abdin kyautar izza. Daga zarar sanda Abdin ya ce zai daina karɓar mutane marasa izza, dole izzar da yake samu daga garin za ta ragu. Daɗin daɗawa, mutane masu izza sun fi wahalar gayyatowa kan mutane marasa izza. Abdin ya ja dogon numfashi. Wurare kaɗan ne idan ka yi haƙa za ka samu ruwa a cikin garin. Kuma shiga can cikin Biyakis neman ruwa ba abu ne da zai yiwu ba, duba ga cewa akwai barazanar kawo masa hari a kullum. Abdin ya girgiza kai ya ce, a daina ba wa shuka ruwa kwata-kwata, za su girma a haka, sai dai kurum ɗan tsaiko da za a samu. Muna da rijiya aƙalla 60 a cikin garin nan yanzu. Ƙiyasin da aka bani, muna da mutane marasa izza 73,000. Kowace rijiya ɗaya za ta ringa kula da mutum 1,000 a kullum. A samu ma'abota izza matakin jemai guda 200 su ringa fita waje neman ruwa kullum. Ya fuskanci Gimbiyar ya ce, da ke da Muwad Sani ku jagoranci tawaga domin haƙa sabbin rijiyoyi. Duk inda kuka ga alamun ruwa ku yi haƙa, ko da a cikin gida ne. Zuwaira ta buɗe baki za ta yi magana, to amma ta rufe. Tuni dai sun yi wannan abu da Abdin yake faɗa. Duk iyakacin zurfin da suka yi haƙa ba sa ganin ruwa. Amma kuma daga zarar sun fita daga cikin garin sun yi haƙa, sai kaga ruwa yana bulbula. A ƙarshe dukkansu sun fahimci matsalar daga cikin garin ne da kuma kewayen katangar garin. Amma duk inda suka ɗan nisa da garin suka fara shiga cikin Biyakis, sai kaga ruwa yana bulbula wani lokacin ma da kansa. Abdin ya shige gaba zuwa gona ta gaba. Ya san wannan matsalar ruwa ba za ta wuce lokaci ɗaya ba, kuma za ka iya cewa ma ya fahimci abin da yake cikin ran Gimbiya Juwaira. A ƙarin girma na huɗu zai samu rafi guda huɗu a cikin garin wanda za su rage wannan matsalar ruwa. To amma kuma matsalar ita ce a kowane lokaci garin ya ƙara girma, wasu sabbin mutanen suna shigowa cikinsa. Saboda haka matsalar ruwa fa za ta ci gaba ne. Abin da Abdin ba zai iya ba shi ne ya kori mutane daga cikin garuruwansu ya cinye garin kuma ya hana su shigowa garin Abd kawai saboda ba su da izza. Hanyar guda ita ce kowa ya zama ma'aboci izza, sai dai kuma hakan tabbas abu ne da zai ɗauki lokaci, kuma wasu komai taimakon ma da ka yi musu ba fa za su taɓa zama ma'abota izza ba. Bayan ya gama duba wannan gonaki ya wuce cikin gari. Waje na farko da ya kai ziyara a cikin garin shine kasuwa. Wannan kasuwa tana cikin gari na biyu, kuma za ka iya cewa kawo yanzu wannan kasuwa ta kankama. Saɓanin gari na uku wanda har yanzu mutane ba su kama ƙasa a cikinsa ba. Kowane gari da ya kafu ya girma a faɗin duniya yana buƙatar tattalin arziki da walwala na mutanen garin. Iya girman tattalin arziki da walwala na mutanen garin, iya bunƙasa da wannan gari zai yi. Wannan wata ƙa'ida ce ta duniya wadda ba ta taɓa canzawa ba. Abinci, ruwan sha, gurin kwana, aikin yi da kuma ilimi. Wannan su ne abubuwan da Abdin yake so ya fara sawa a gaba domin dai kawo zaman lafiya a cikin garinsa da kwanciyar hankali da kuma ci gaba mai ɗorewa. Abinci da ya haɗa da tsaba da kayan itace, wannan kawai lokaci ne. Nan da wata guda abincin da aka shuka a garin zai shigo kasuwa mutane su fara siya. A hankali zai fitar da kuɗi na musamman wanda za a dinga amfani da shi a cikin garin. Amma dai a yanzu ya ba da umarnin a ci gaba da amfani da irit kamar yadda ake yi a daular Biyakis. Gurin kwana babu matsala domin kuwa gidaje har ma sun yi musu yawa. Abdin yana jira sai lokacin da gidajen suka yi kaɗan sannan zai saka haraji akan kowane gida. Amma a yanzu kuma zai ci gaba da tafiya a matsayin kyauta kamar da yadda ya fara. Makarantar Babil da Garkuwa za su kula da harkar ilimi na yara da manya. Malaman makarantar da kuma ma'aikatan tsaro na garin dole suna buƙatar albashi, saboda haka zai zauna ya fitar musu da tsarin albashi nan gaba kaɗan. A Halin yanzu babu ko ƙwandala a asusun gwamnatin garin. Kowa yana aiki ne akan alƙawarin da suka yi na za su yi aiki na shekara 10 a maimakon muhalli. Sai dai fa shi kansa Abdin ya san hakan fa ba abu ne da zai ɗore ba. Dole ana buƙatar kuɗi su dinga kewayawa tsakanin gwamnati da talakawanta, wanda za su taimaka wajen ɗaga tattalin arzikin garin baki ɗaya. To nan za mu dasa aya a wannan karatu na littafin Kurkukun Lokaci, sai a biyo ma karatu na gaba domin jin yadda za ta kaya. Bisa.